Ya ce ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Ƙarshen tuka tiki tik kuma ƙurin kuskan ɗan ɓera, rana ba ta ƙarya, wai sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Bayan ƙure a daka tare da zaɓo Abba Kabiru Yusuf a matsayin ɗan amanar da ya fi kowa biyayya. Yanzu haka shi ma tuni sun raba gari tsakaninsa da madugun Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Shin ya kamata mu zauna a lokacin duhu kowa ya zama makaho? Kano dai, Kano dai, Kano dai, Kano dai.
Amma dai daga ƙarshe za a yi kare jini biri jini, kare bani korarka bani baka tuwon gidana, hangen dala ba shiga gari ba.
Sannan mai girma gwamnan jihar Kano, ka yi hankali da 'yan handama da babakere, 'yan fasa-fasa mu sharuɓai, 'yan cori waɗanda suke da tuggu ko su zo su haɗa ka da waɗansu.
A yayin da wakilan majalisar dokokin Kano 22 suka mara wa gwamna Abba Kabiru Yusuf baya tare da ficewa daga jam'iyyar NNPP. Ɗaga jagoran Kwankwasiyya Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi murabus daga kujerar kwamishinan matasa da wasanni.
Shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ina son in gaya masa cewar bai da talauci, bai da arziki, bai da mulki, bai da rashin mulki, bai da rayuwa, bai da mutuwa. Idan Allah ya Abba Kabir Yusuf zai zo ya maimaita gwamnatinsa a 2027, Allah zai bashi ko da Rabiu Kwankwaso ko babu.
Yanzu in ma ban damsil basirat, banda toshewa basira, banda jakanci da dabbanci da rashin sanin abun da ya kamata daga duniya har lahira, yau shi zaka zauna a babu. To shi Allah ya faɗaka da shi dan ya fita me daga ya fita daga babu.
Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi maraba da shigowar gwamna Abba Kabiru Yusuf cikin jam'iyyar APC tare da yaƙinin tikitin sabizarce na takara ba tare da hamayya ba.
Na tattauna da manya-manyan shugabanni na APC a jihar Kano, suna murna da zuwanka kuma sun tabbatar mun ba za su yi takara tare da kai ba.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Kacokan shirin na yau zai mayar da hankali ne ga muhimmin batun siyasa da ya fi jan hankali a wannan ƙasa, wato zancen sauyin shekar gwamna Abba Kabiru Yusuf zuwa jam'iyyar APC bayan ajiye shahadar NNPP da ya ci zaɓe a cikinta. Tuni dai kusoshi da jigajigan jam'iyyar ta APC suka hallara a gidan gwamnatin Kano, inda aka yi bikin karɓar gwamna Abban. Cikin su akwai tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin Maliya da sanatan Kano ta Kudu da ƙaramin ministan gidaje da birane Honorable Yusuf Abdullahi Ata da kuma wasu takwarorinsu wakilan majalisa daga makwabtan jihohi. Kuma cikin kalaman wasunsu sun yaba da yunkurin gwamna na nema wa kansa da Kanawa 'yanci na siyasa da sha'anin mulki, inda suke ganin yayi farar dabara da har ya zaɓi shiga cikin jam'iyyar APC a wannan lokaci.
Jam'iyyar APC tana murna da shigowar gwamna na jihar Kano da mutanensa duka zuwa jam'iyyar APC. Muna yi maka barka da zuwa, muna yi maka marhabin, kuma muna yi maka jabbama. Abinda muka gaya maka shine jam'iyyar APC babu rigima a cikinta. Na tattauna da manya-manyan shugabanni na
Excellency tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan. Ko da shi kansa gwamna a kalamansa lokacin da yake tabbatar da cewa a hukumance ya shiga jam'iyyar ta APC, ya jaddada cewa Kano ce a gabansa. Alaƙa mai kyau da ke tsakaninsa da shugaba Bola Ahmed Tinubu ita ta janyo ra'ayinsa wajen shiga jam'iyyar, kuma koma menene zai je ya zo, ƙarshe dai duka dodo ɗaya ake yi wa tsafi.
Litinin 26 ga watan Janairu 2026, yau ga mu a wannan gida, a wannan babban ɗaki na taro, kuma ga gwamnan ku Abba Gida Gida ya koma APC. Muna so mu nuna muku ko mu gaya muku makasudin dawowar wannan jam'iyya. Kowa ya sani, in dai kana maganar siyasar Najeriya ko kana maganar siyasar Afirka, dole Kano ce ta ɗaya. Kano ce take da tarihi na manya-manyan mutane waɗanda suka shuɗe, waɗanda suka kare haƙƙin al'ummata, aka yi gwagwarmayar siyasa. Haka Kano ce take da wanda suke a yanzu. Kuma duk Najeriya babu jihar da take kawo ƙuri'a irin jihar Kano. Kanan nan da ya ita ce tilo. Kanan nan an samu rabuwa kala-kala saboda siyasa. Al'ummar jihar Kano ke wahala in ana rigimar siyasa. Al'ummar jihar Kano dai ake kashewa, su ake raunanawa, su ke ake samu ake sa a cikin wahala. Ana da gwamnatin tarayya, wacce gwamnatin tarayya nan tana so ta taimaki kowace jiha. Saboda bambancin jam'iyya, dole ne a ce an bar Kano a baya. Shin ya kamata mu ci gaba da zama a irin wannan yanayi? Shin saboda me kuka zaɓe mu? Ba don mu ci gaba da yi muku ayyuka na alkhairi ba, ba don mu sama muku sauƙi na rayuwa ba, ba don mu haɗa kai da gwamnatin tarayyar a samo muku ayyuka na cin gaba ba? Idan mun zauna, da yaya abubuwan alkhairi za su shigo muku? Da yaya za mu samu kuɗaɗe masu yawa da za mu yi muku ayyuka, musamman fannin karatu da kiwon lafiya da noma da ci gaban matasa maza da mata? Shin ya kamata mu zauna a lokacin duhu kowa ya zama makaho? Kano dai, Kano dai, Kano dai, Kano dai. Saboda haka muka ga ya dace wannan shine rana, ita ce lokaci da za mu zo mu haɗe.
Excellency Gwamna Abba Kabiru Yusuf kenan. Cikin manyan baƙi da suka halarci taron, an jiyo shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano na jaddada takensa da ya shahara a baya na cewa ko da tsiya ko da tsiya-tsiya sai sun ci zaɓe a Kano, domin babu wanda ya kai su takama da farcen susa. Sai dai kuma tun ma gabanin gwamna ya ɗauki wannan mataki, idan ba a manta ba, jihar Kano ta ɗauki ɗumi sakamakon shirinsa na sauya sheƙa, inda wasu ke fassara wannan mataki a matsayin butulci na ƙarshen lamba, wanda ko a kalaman shi kansa Madugu a lokuta mabambanta, hatta a tarihi an daɗe ba a yi irin wannan butulci ba kasancewarsa na musamman, har ma kuma ya gamsu duk shekara a riƙa bikin tunawa da ranar 23 ga Janairu a matsayin ranar butulci ta duniya, sakamakon a wannan ranar ne Gwamna Abba ya ayyana ficewa daga jam'iyyar NNPP. To amma a wasu kalamai na Abdulkarim Ɗayyabu lokacin tattaunawarsa da GTR Hausa, ya ce wannan rabuwa fa samsam ba wani abin mamaki ba ne, domin Abban mafita yake nema wa kansa tare da Kanawa.
To ai ba wani abu ne wani abun mamaki ba. Dama ai babu jam'iyyar. Saboda ita jam'iyyar da suka tsaga, ai ɓangaren su ba ita ce gwamnati ta yarda da ita ba, ko kuma hukumar zaɓe ta yarda da ita ba. Tunda wancan akwai masu kayan gwari ne ko masu kayan me, to ka koma me dai, su ko suka yi nasu daban mai littafi. To amma ina rajistar mai littafi?
Yanzu in ma banda damsil basirat, banda toshewa basira, banda jakanci da dabbanci da rashin sanin abun da ya kamata daga duniya har lahira, yau shi zaka zauna a babu? To shi Allah ya faɗaka da shi dan ya fita me daga ya fita daga babu. Kuma koma kaskancin akwai, to ai daman aka ce da babu gara babu daɗi. Kuma in ya je in yana da imani tsarkake, zai taimaka a tsarkake wancan rashin daɗin ya zamo abun daɗi. Saboda haka magana ce na cewa shi can kai yi yanzu ni yaushe ma yanzu ina yaushe zan fatan a ce ina daga cikin masu kowane irin ɓangare na mulki a ƙasar nan ake yin irin wannan, in dai ba zan iya hana ba.
Jin wannan ra'ayi na Abdulkarim Ɗayyabu ya sa maka sake lalubarsa ta wayar hannu domin miƙa tambayoyin da wasu daga cikin masu sauraro suka yi cewar a yanzu Abdulkarimu yana goyon bayan siyasar butulci da cin amana kenan, sai ya kada baki ya ce.
Malam ɗan uwa, idan har ana so a san menene abin da ake nufi da butulci a komai da komai ma bacin siyasa da ma addini musamman, to a biyo tarihi na siyasar ma 1999 zuwa yanzu. A zo a bincike abin da ya faru a Kano da yadda aka cikalkala mana ita, aka gurguza mana cikin birnin Kano kai wayan fadala mahaifata, mahaifar iyayena da kakannina, da irin satar da aka yi mana ta dukiya da kadara, filaye da gidaje na gwamnati, da irin yadda aka zo aka rinka zagin iyayenmu a tajiran garinmu, aka ragargaza sarautar ƙasarmu, aka lalata malanta da malamai, ake tara mutane ƙananan yara ana ba su kuɗaɗen za su je sha ganye da sunan tallafi, zai sha ƙwaya da za su kashe iyayensu da sunan tallafi. An kashe mana rini, an kashe mana jima, an kashe mana dukanci, an kashe mana ƙira, an kashe mana duk sana'o'inmu na hannu, ba a maganar noma da kiwo. To gaya min ya ilahi, a zo menene abin da ake nufi ma da wato butulci da aka yi wa waɗanda ake wa mulkin nan, da kuma butulcin da aka yi wa Allah da ya tsara duk abin da za ka yi sai ka nemi hukuncin Allah a kai, ka san ya za a yi. Bai kuma za malaman ƙasar nan za su gaya wa Allah a kan suka bari ake mana irin wannan, bacin su suke karanta da mu cewa duk abin da ɗan adam zai yi inda ya kasance musulmi, to sai ya bincika ya tabbatar menene hukuncin Allah akai, tun daga addini zuwa mu'amala zuwa duk abin da tsaye tsakaninsa da kowa. Saboda haka daidai da kasuwanci da ya lalace dan ba a yin sa ne akan tsarin Allah, balantana mulki. Mulkin nan kuma ana yin sa ne akan a tsare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini na kowa da kowa, ɗan asalin guri da ma wanda ke zaune a gurin da ma wanda suke shigowa su fitar da mu'amala da gurin. Saboda haka magana ce na cewa yanzu ni abin da ke gabana ina ta ƙoƙarin jawo hankalin masu hankali daga matasan mu musamman da kuma ɗaliban addini musamman, mu zo mu gaya za a yi mai gangami, mu nuna wa duk duniya cewa abin duk da yake akwai na ƙasar nan tun daga jihar mu zuwa tarayyar ƙasa namu ne na ƙashin kanmu, ba na uban wani ba ne, ba na uwar wani ba ne. Saboda ka ba ma neman wata alfarma a gun kowa, muna so sai an zo an tabbatar an kafa mana kwamiti mai ƙarfin shari'a tun daga ma 1985 zuwa wannan lokaci da muke ciki na 2026, a bincika a ga duk abin da kowa ya taɓa riƙe kowane irin mukami na amana me in mallaka ɗaya me yake da shi.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci ta Najeriya. To koma dai me ke ciki akwai a wajen ɗan gwagwarmayar nan da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum, Mahadi Shehu. Wannan sauyin sheƙa na gwamna Abba fa sai ya haifar da sabbin abubuwa na ban mamaki da ba a taɓa tsammanin su ba.
Abubuwa da yawa za su bayyana bayan wannan canza sheka ta Abba. Amma dai daga ƙarshe za a yi kare jini biri jini. Kare bani korarka bani baka tuwon gidana. Hangen dala ba shiga gari ba. Wa'annan kalaman gaba ɗaya sun shafi Abba, sun shafi masoyan Abba, sun shafi Kwankwaso, sun shafi masoyan Kwankwaso, sun shafi Sanusi Lamido da Sarki Ado Bayero, sun shafi masoyansu. Lokaci zai bayyana wannan abin wallahi. Abubuwa za su bayyana na ban mamaki, na ban mamakin gaskiya su bayyana daga nan zuwa lokacin da za a yi zaɓe, idan za a yi zaɓe kenan. Har in za a yi zaɓe, to abubuwa da yawa za su bayyana a Kano kafin zaɓe, har in za a yi zaɓe a Najeriya.
Alhaji Mahadi Shehu kenan, mai sharhi kan al'amuran mulki da siyasa a Najeriya. Wasu daga cikin 'yan siyasa dai na masu ra'ayin cewa gwamna Abba sai ya fi nauyi-nauyi da a ce tare da mai gidansa suka sauya wannan sheƙa, a yayin da wasu kuma ke cewa gwara da aka yi haka, ko ba komai a kawo ƙarshen siyasar Ubangida da ke maishe da hannun agogo baya.
To amma a ra'ayin Mustapha Mai Royal, in dai ana son ci gaban jihar Kano, dole ne a shata layi tsakanin Kwankwaso da gwamna Abba.
Dole sai an samu farraƙu tsakanin Rabi'u Kwankwaso da mai girma Abba Kabiru Yusuf. Kowa ya san son zuciya irin ta Rabi'u Kwankwaso. Shi ransa shi shi kadai ya fiye masa duk al'ummar da suke cikin jihar Kano. Kai ba al'ummar jihar Kano ba, ko ɗan Kwankwasiya ne kai, a matsayin bawa kake, a matsayin ka zo kai masa wato bauta ne. Sannan ina jin shi Rabi'u Musa Kwankwaso yana cewar duk wanda ya bar Kwankwasiya, ku duba ku ga yadda ya zama. Wato me yake nufi logic din cewar in ka bar Kwankwasiya wahala za ka sha, cewar kaskanci ne zai same ka, rashin daraja da ɗaukaka da arziki da talauci ne zai same ka. Don haka wato shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ina son in gaya masa cewar bai da talauci, bai da arziki, bai da mulki, bai da rashin mulki, bai da rayuwa, bai da mutuwa. Idan Allah ya Abba Kabir Yusuf zai zo ya maimaita gwamnatinsa a 2027, Allah zai ba shi ko da Rabi'u Kwankwaso ko babu. A'a, ba ga Ganduje ba, Ganduje sun tuna tare da Kwankwaso ya zama gwamna, kuma ya bar Kwankwason ya je ya sake kafa gwamnati. Don haka ai in gaya maka dan uwa Rano, abu ne wanda yake daga Allah, kuma Allah ne yake bayarwa. Mu kanmu irin mu da muka bar Kwankwasiya, ai ci gaba muka samu. Irin su Ali Baba a gama lafiya, duka ci gaba suka samu da ɗaukaka da aka bar Kwankwaso. Lokacin mu da muka zauna da shi, wallahi waƙe a ce da annoba ma ta rayuwa ta same mu.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, ɗan siyasa a Kano. Shi kuwa takwaransa Mustapha Bala Barau Zango lekowa ya yi da yabo ga gwaninsa Sanata Barau Jibrin Maliya akan hidimar da ya ce yana yi wa al'umma, tare kuma da yi wa gwamna Abba maraba da shigowa cikin jam'iyyar APC.
Muna jinjina ma bisa yadda ya tsaya tsayin daka 100% ici yadda jam'iyyar APC ba tare da ta wargatse ba ko ta ɗaiɗaice ko ta wulaƙanta. Ya tsaya tsayin daka, i dinga yin abubuwan alkhairi, i nemo wa mutane ayyukan yi tun daga gwamnatin tarayya zuwa jiha jiha, office office ɗinsa. Sannan i taimaki harkar ilimi, harkar security, harkar lafiya, harkar ruwan sha, harkar sufuri. Mai girma Sanata Barau Jibrin ya yi abubuwa da dama domin ciyar da jam'iyyar APC, ciyar da jihar Kano. Wannan ne ta sa mai girma gwamnan jihar Kano i sha'awar jam'iyyar APC bisa ingancinta da ayyukan alkhairi irin su mai girma Sanata Barau Jibrin ya shigo. Saboda haka mu 'yan dakaru na gidan mai girma Sanata Barau Jibrin ƙarƙashin jagorancin wani Rabar Adamu Karkasara, mu ne wa mai girma gwamnan jihar Kano maraba, kuma mu ne ma fatan alkhairi. Muna tare da shi 100% ba tare da hamayya ba ko cin mutunci, babu yaƙi tsakaninmu da su. Sannan mai girma gwamnan jihar Kano, ka yi hankali da 'yan handama da babakere, 'yan fasa-fasa mu sharo kwai, 'yan cori waɗanda suke da tuggu ko su zo su haɗa ka da waɗansu. Ka rabu da waɗannan, ka kama mutane masu daraja, masu mutunci, waɗanda za su ciyar da al'umma, su ciyar da jam'iyyar APC. Ka rungumi irin su mai girma Sanata Barau Jibrin, wanda ko lokacin da Kwankwasa i gwamnan jihar Kano aka yi maja, haka aka zo aka haɗu ba tare da an ci mutuncin kowa ba. Burin mai girma Sanata Barau Jibrin, jam'iyyar APC ta yi nasara, Bola Ahmed Tinubu i koma, 'yan majalisunmu da sanatocinmu duk su yi nasara.
Matashi Mustapha Bala Barau Zango kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Yanzu sai wasikar Mayan Imalu da ya fara da sallama ga ma'abuta wannan shiri, kuma ya buɗe da amshin wata waƙar falasfa da yake cewa duniya lamma lamma ɗan adam bai gane ba. Mayan Imalu ya ce dalilin buɗe wannan wasiƙa tawa da amshin waƙar falasfa shine kallo tare da nazari game da juyin siyasar wannan alƙarya wadda ke mai shaida na gaba ya koma baya ita rawar 'yan mata a da'irar Gaɗa. Man Imalu ya ce tun a watannin baya na saurari kalaman da Madugu Alfa ya yi wa ahalin jajayen kawuna a gabar da wasu abokanan tafiya suka fara tsallaka titi. Allah sarki, tabbas ka bani tausayi, kuma ina jiye maka lokacin da wata gaskiya za ta riske ka ko da baka shirya ba, ta cewa Allah shine mai zamani, kuma duk faɗin gona tana da kunyar ƙarshe, ma'ana duk abin da ya je ƙololuwa a matakin ɗaukaka dole watan wata rana ya faɗo ƙasa. Shin idan wannan lokaci ya riski jagora Alfa, anya zai iya jurewa kuwa? Anya zai iya kallon yadda za a ci gaba da murza zare a da'irar siyasa kuma da ransa da lafiyarsa bai isa ya sa ba, bai isa ya hana ba, sakamakon zamani ya shafe shi a tarihi? Tabdijan, anya kuwa zuciyarsa za ta iya ɗaukar wannan gagarumin sauyi kuma a wanye lafiya? Man Imalu ya ce cikin yanayi na soyayya da kulawa nake wannan ta'aliki domin saita wa jagora Alfa tunani tare da saitin ƙwaƙwalwa kan karɓar irin wannan kaddara idan ta auku, domin alamomin zahiriya sun haska cewa ana gab da faruwar wannan waƙi'a. Idanun makafi da yawa zai buɗe, waɗanda suka kurumce za su samu haske da salamar zuciya, kaɗawar iskar 'yanci da kuma bugun gangar siyasa irin ta ritaya za ta auku ga waɗanda a da suka zama tamkar gumakan bauta ga mabiyansu. Man Imalu ya ce Allah sarki rayuwa, tabbas babu wani abu matabbaci sai ikon Allah. Idan ba ku manta ba, a watannin baya an yi bukukuwan mulki a wannan taraka tamu da kuma makwabciyar taraka mai lakabin garin gwamna. Kulla sunna ga 'ya'ya maza na manyan masu kumbar susa a da'irar mulki kenan, kuma cikinsu har da na gidan Madugu Alfa. Amma abin mamaki mai kunshe da darasi, duk wani hu'ayu da yake da ƙarfin iko a fagen mulki da siyasa a waccar makwabciyar taraka muka gan shi, yayin da shagalin gidan Oga Alfa ya zama lami. Shin waɗancan manya ba sa marmarin haɗa hanya da shi ne, ko kuwa dai shi ɗin ne bai gayyace su ba? Manyi Malu ya ce wani babban makusanci ga jagoran babbar taraka ya tsegunta min cewa akwai manyan da suka riƙa hira a wajen wancan taro suna cewa an gayyace su wannan sha'ani na alƙaryar mu, amma fa da biyu suka ƙi zuwa, wadda dukkanin dalilan nasu na siyasa ne, in banda mutum guda da ya ce shi daman tun a baya bai taɓa sha'awar haɗa hanya da wannan mutum ba sakamakon mutakabbirancinsa da ɗaukar kansa kamar ya fi kowa a duniyar siyasa. A cewar Man Imalu, wannan ita ce gabar da nake son yin ta'aliki a kanta, kuma na shawarci jagora Alfa da ya zauna ya sake tunani, ya gane cewa idan har damisa ta zama kyanwar lami ko ya kushi ba za ta iya ba, ya kyautata alakarsa da jama'a, domin gudumar bankwana da da'irar mulki ba ta da tausayi ga duk wanda zamaninsa ya ƙare. Cewar Imalu, a baya-bayan nan babban labarin da ya girgiza duniyar ma'abota siyasa shine rabuwar da aka yi ta zahiri tsakaninka da ɗan amanarka da kuke da tsohuwar alaƙa ta sama da shekaru 40, wato jagoran matsakaiciyar tarakarmu. Duk da cewa ni ina da ilimi mai zurfi kan cewa rabuwa ce a zahiri, a baɗini kuna nan haɗe, amma dai lamarin ya bawa kowa mamaki sakamakon cikin wannan rigimar gangan da take faruwa akwai darasi mai girma na haihuwar rigimar gaske da ba ku yi lissafinta ba. Man Imalu ya ce duk da yake har yanzu akwai waɗanda kuke yin wasa da kwakwalensu cewa wata gagarumar rigima ce a tsakaninku. Tabbas na yarda akan sha'anin mulki kun samu saɓani a baya, amma dai na san cewa a wannan batu na tsallaka titi babu wani babban al'amari da zai lalata tsohuwar alaƙar ku, illa dai cin karo da karo na buƙata. To wai ma wanda mai kwarfaffen tunani ne zai yarda da cewa tsarin da ake yin biyayya kamar irin na ɗaliban mai tatsi ne, wadda ko da kara Oga Alfa ya ajiye babu mai ɗago kai ballantana ya yunkurin tashi ya tsallaka? Wai yau za a samu wasu mabiya suna bayar da sharaɗin a sauya masallaci ba tare da sahalewa ko izinin liman ba? Kai da jin wannan zance ka san mai shawarakin tunani ake ƙoƙarin maidawa dankalin Hausa. Amma a ƙoƙarin mayar da wannan ƙarya ta koma gaskiya, ga shahar Oga Alfa ka fara uba aktin. Ko da yake daman Bahaushe ya ce ba a bari a kwashe daidai, ni kuma Imalu ina ganin kowanne advantage akwai disadvantage a cikinsa. Maganar gaskiya ita ce abubuwa da suka janyo saɓani tsakanin ku masu alaƙa da mulki, idan ka ajiye badakalar kuɗin magani da badakalar fitar da almajiran tsangaya, ƙudurinka na sauya ɗan takara da kai siɓil da baka ka gaya wa jagoran babbar taraka ya tasirantu a zuciyar ɗan amanarka, kuma daga motsinka lokacin da ka fara yawo da safaya taya kana aika wannan sako ga duniya ya sha jinin jikinsa tun a wancan lokaci, wanda a farko ya so ya tankwara zuciyarsa wajen yi maka biyayya ko da zango ɗaya zai yi, kamar yadda ya taɓa faɗa cewar ya kwammace ya rasa komai da dai a ce ya butulce maka. To amma bayan rabar mulki da ɗanɗana zaƙin da ke tattare da wannan kujera da kuka yi tare, sai kuka ga ai tun da ba addini aka sauya ba gwara a mutu har liman, wanda shine babban dalilin ku na ƙirƙiro wannan rigima da babu ita, kuma kace jagoran tarakarmu ya bayar da kai bori ya hau ga ma'abota mulki na can sama. Ko da yake a cewar Imalu, idan ma ta tabbata an ci amanar Oga Alfa, ai wannan butulci ba abu ne na mamaki ba, domin kamar yadda ka yi wa wasu iyayen gidanka a baya, haka nan kai ma yanzu kake girbe yabanyar da ka shuka da hannuwanka. Kaga kenan lamarin ya zama back to sender in ji Bature. Yanzu dai ko ba komai wannan motsi ya haska maka cewar akwai 'yan halalin mai sunan baba da yawan gaske, saɓanin yadda a baya kake tunanin don kai kaɗai aka zaɓe shi a wannan kujera.
Kuma wannan gaba ita ce ta haifi sabuwar rigimar gaske da baku yi lissafinta ba, domin ta fito muku da 'yan amanar gaskiya da kuma waɗanda ke biyayya ga rabar mulki. A cewar Imalu, yanzu tun da aikin gama ya gama, daga cikin asarar da za ta riski jagora Alfa wacce bai shirya mata ba, har da ta samun zaizayar ƙasa daga mabiya waɗanda suka yarda cewa wasan kwaikwayo aka shirya. Amma ribar ka ta zahiri ita ce za ka samu tausayawar jama'a waɗanda suka yi amanna cewa an yi maka butulci. Babu mamaki ma su ce bari su yi maka halaccin ƙuri'a idan ka tsayar da safaya taya a sabuwar tafiya. Man Imalu ya ce siɗira ta ƙarshe da nake son jan hankalin uban tafiya jagora Alfa ita ce, hata fa wannan sabuwar tafiya da kake hankoro, na samu labarin hasken da aka fara baka cewa dole ne ka yi biyayya da tsarin na yin demokuraɗiyya, saɓanin abin da ka saba na yanke hukunci a cikin ɗaki, ko iya haka an tauye haƙƙin jagora. Kuma muhallin shahid a magana ta shine ka yarda da cewa Allah shine zamani, idan tsufa ya haɗu da tunani na karɓar ƙaddara za ka samu salamar ruhi, idan kuwa ka ƙi yarda da zamani za ka zama abin tausayi ne a idanun waɗanda a baya suke maka kallon zaki. Yanzu abin jira a gani shine yadda wasan zai kaya tsakanin agola mai cikakken iko da kuma 'yan gida da suke amsa sunan 'ya'yan bora, domin dai da alama za a lalakati. Allah ya ji mu alheri. Sai mun sake gauraya a sako na gaba. Man sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.